من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على منواله إلى يوم الدين، وبعد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da dogon bayani ba, dama wannan lacca, kamar yadda aka sanar da ita, mu biyu aka wakilta wa waɗanda za su yi bayani a kanta, da ni da kuma shi wanda ya gabatar da wannan lacca ɗin, wato Malam Usman Adam. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi mana bayani akan wannan lacca mai taken Wahdatul Adiyan, ko suke ce masa at-taqribu bainal adiyan, ko ad-da'watu ila wahdatil adiyan, da sauran sunaye da suke ba wannan fikira, wato wannan tunani na ƙoƙarin mayar da al'ummar duniya baki ɗaya suke ƙoƙarin su mayar da al'ummar ko kuma bayi na Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bauta masa da abin da ba shi ya saukar ba. Dama yadda muka tsara wannan laccar da niyyar ɗan uwa, shi na ce ya rubuto ya zo. Idan Allah ya sa muka zo tare gaba ɗaya, to zai gabatar. Sai ya gabatar da wannan lacca, in ya so daga baya ni kuma sai na yi ɗauraya. Amma ba ɗauraya ce irin ta gaba gaɗi ba. Kusa akwai gaba gaɗi wanda aka yi masa lalas kuma wankin babban bargo, sai kuma Dr. Sani ya zo yake so ya yi ɗarwaya, sannan a yi shanya. To ba irin wannan ba ne ba. Ni ma zan rubuto wani abu, in yi jotin na abubuwan, tunda abin da ya magana ce guda za a tattauna kan wannan mas'ala. Idan muka zo tare ya gabatar, sai na yi wannan taliki. In kuma aka samu matsala, tun da sha'anin rayuwa, uzuri ko darura za ta iya gittawa. Yawa, in ɗayanmu ya samu zuwa, kaga shi kenan. Yanzu tun da ya mun zo gaba ɗaya, ya kuma gabatar da wannan laccar, ni kuma ba wai lacca zan ba. Zan ɗan cancan ko tun da cikin abubuwan da ya faɗa, ru'usul aqlam, zan ɗan fito da waɗansu abubuwa daga ciki, in ɗan fito da su fili daga cikin abubuwan da ya faɗa, musamman a wannan fikira ta da'awar wahadatul adiyan ɗin nan, kamar yadda shi malam a cikin bincikensa ya yi binciken cewa ba tunani ne na yanzu ba ko na yau ba, tunani ne tun shekaran jiya, ma'ana tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tunanin ya zo. Domin Allah subhanahu wataala yana gaya mana, wadda alladhina kafaru min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a. Da sauran ayoyi da yawa da Allah yake wannan bayanin, kuma yana mana wannan bayanin a lokacin su kafiran da ke wancan lokaci, kafiran mushrikai masu bautan gumaka, masu tsafi, da kafiran cikin Banu Isra'ila, Yahudawa da kuma Kiristoci, wato Nasara kenan. To kaga dama wannan tunanin tuntuni ne, sai dai ana tafiya, ana tafiya, ya suka yi bacci, kamar yadda malam yake cewa sun yi bacci. To da tafiya ta yi tafiya, bayan wucewan ƙurunin mufaddala guda uku ɗin nan, bayan ƙarni na uku kenan, sai suka sake kunno kai, suka zo da shi fi ƙalibin jadid, wato suka zo da shi cikin wata riga daban sabuwa. Suka ɗinka mata sabuwar riga, suka yi mata kwalliya, watakila da babu jambaki ba gazal ba jagira ba kaza, yanzu suka yi mata don ya ƙara karɓuwa cikin mutane wannan da'awar. To matukan dama duk zamani ana karatu, akwai malamai da Allah yake tayarwa domin su jaddada addini ko da abin ya yi sanyi. Ba za su iya cin nasara ba, tunda Allah ne yake riƙe da addininsa, shi kuma ya alkawarin zai kiyaye addininsa. Duk makirci da makida da duk wata falsafa da duk wata hanyar da za a bullo ta ko'ina ne, Allah yana da inda zai bullo ya rusa su. To tafiya ta yi tafiya suka kuma yin bacci shine a zamanin nan, musamman shekarun baya kaɗan ba mai nisa ba, abin ya kunno kai sosai da ƙarfinsa. 1999, wasu ma suna cewa 95, daga 95 zuwa 99 ɗin zuwa yau tana nan tana ta yawo, wanda za ku riƙa ji ko a cikin rediyo haka, gidajen rediyo, kafafen watsa labarai, za ka ga an haɗa malamai, an haɗa pastor, ka gani, reverend father, a zuwa a kawo wani malamin gwamnati, tunda galibi malaman gwamnati ne ake sawa a cikin wannan abu. Wani malamin da ya san abin da yake ba zai ma shiga wannan harkan ba. Sai a ce za a yi tattaunawa tsakanin addinai ko tattaunawa don samar da zaman lafiya, yadda za a yi zaman lafiya tsakanin addinai. Duk wayannan dabaru ne, ƙoƙari ake a tabbatar da wancan fikirar. Kamar yadda malam ya muna bayani cewa fikira ce na a tattaro ko dai a kusanto da addinan su zama kusa da juna ta yadda ba za su kyamaci juna ba, ko kuma a'a a mayar da addini ya zama guda ɗaya kawai a ajiye saura, ko kuma a samo wani sabon tunani na wani addinin da wani tsari daban wanda ba Allah ya saukar ba. Ma'ana a yi canki-canki kenan, a yi canki-canki, a ɗebo a can, a ɗebo a can, a ɗebo a can, a ɗebo a can, sai a cakuɗa a samar da wani addinin. Kamar yadda addinin shi a dama haka ne, cakuɗe-cakuɗe ne. Sun ɗebo wani abu cikin musulunci, sun ɗebo wani abu cikin yahudanci, sun ɗebo wani abu cikin kiristanci, sun ɗebo wani abu a cikin maguzancin da da suke yi kafin zuwan musulunci. Cikin littafinsu da ake kiransa Azint, littafi ne, don daga wannan littafi ne, daga wannan sunan ma aka samu azindik, azanadika. To kaga addinin Shi'a duk ya tattaro waɗannan abubuwan, suka tattara aka yi gamaɗe kamar yadda ake cewa. To irin wannan suke so su mai da duniya, wato a yaƙi addinin Allah. Duk ƙa'ida ce dama, duk da kasancewan ɗazu kamar yadda malam ya faɗa, malamai suna faɗa cewa daɗaɗɗen fikira ce tun zamanin Annabi akan da wannan sunar na wahadatul adiyan ko a taqrib bainal adiyan din shine daga zamanin Annabi din sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan tunanin na yakar addinin Allah ya faru ne tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salam ya faro, wanda ƙungiyar asiri na Yahudawa wanda ake ce musu almasuniya, wato 'yan Freemason, wanda waɗannan tun zamanin Annabi Musa alaihi salam suka fara. Yahudawa ne kuma dama su ne suka kulla wannan, suka kafa wannan ƙungiya domin limuharabati kagan adiyanu samawiyya, don yaƙar duk wani addinin da aka yi wahayinsa daga sama. Wannan Yahudawa kuma kun sani, in kuka shiga cikin Kur'ani za ku ji bayanan da Allah yake game da Yahudawa da Nasara, irin makirce-makircensu da salo-salo daban-daban da hanyoyin da suke bi na ƙoƙarin yin karan tsaye da yaƙar addinin Allah subhanahu wata'ala. To ba a taƙaice wannan ina so na ɗan zaƙulo wasu abubuwa wanda nake so in fito da su fili daga abubuwan da malam ya karanta mana, ya yi mana bayani a kansu. A cikin bayanan da ya yi, ni ma na yi jotin, amma a cikin karatun, yana karatun sai nake jotin wasu wurare wanda ya kamata in ɗan fito da su.
Da farko, addinin Musulunci, addini a gurin Allah shine Musulunci, kuma shine addinin annabawa da manzanni gaba ɗaya. Cikin bayanan da malam ya yi, mun fahimci wannan, cewa addini a gurin Allah shine Musulunci, kuma shine addinin ma dukkan manzanni gaba ɗaya. Babu wani addini sunansa Yahudanci, ba wani addini wai sunansa Kiristanci wanda daga sama aka saukar da shi. Domin hatta sunan Yahudiya da sunan addini ɗin ƙirƙirarre ne daga gurin Yahudawa. Christianity ƙirƙirarre ne daga gurin Kirista. Ba Allah ne ya saukar da wannan addinin wai Annabi Isa aka turo shi da addinin Kiristanci. Wannan sunan bid'a ne a cikin Kiristancin ma. Saboda haka addinin Annabi Musa, addinin alayhi salam, addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, addinin Annabi Ismail alayhi salam, kai daga farko ma addinin Annabi Nuhu, awwal rasulin, farkon manzo da Allah ya fara aikowa a duniya ya zo da saƙo daga Allah ya karanta da mutane su bauta wa Allah shi kaɗai, da shi Nuhu musulunci yayi. Annabi Adawa, Samuda musulunci, Annabi Hudu da Annabi Salihu musulunci suka yi, Annabi Ibrahim musulunci yayi, Annabi Ibrahim, Ismail, Annabi Yaqub duk musulunci suka yi. Annabi Musa alayhi salam da Annabi Harun da sauran annabawan da suka biyo bayan Musa alayhi salam hatta kan Annabi Isa alayhi salam duk musulunci suka yi. Kuma shine addinin da Annabi Allah Muhammad, Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, musuluncin nan. Kamar yadda na yi jotin ɗinsu, kaga Allah yana gaya mana cewa musulunci shine sunan addini guda ɗaya da ya haɗe dukkan manzanninsa da annabawansa. Da farko Allah ya mana bayani akan Annabi Nuhu alayhi salam. A cikin Alkur'ani yana gaya mana cikin Suratu Yunus alayhi salam, watulu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi. Can in ka wuce, ba nan nake nema ba, can na gaban. An gane ko? Cewa fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Waye faɗi wannan? Wa umirtu an akuna minal muslimin, in ji Annabi Nuhu alayhi salam. Allah ya aiko ni zuwa gare ku in kira ku zuwa ga addinin ku bauta masa, ku kaɗaita shi, kuma ni kaina da aka aiko ni zuwa gare ku an umarce ni. Waye umarnin? Allah. Na zamo cikin musulmai. Dama me musulunci? Al-istislam lillahi bi ta'a, ko wal iz'an lahu, al-istislam lillahi bit tauhid wal iz'an lahu bi ta'a, shine musulunci. Miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya, a kaɗaita shi da bauta, a nisanci shirka, shine musuluncin dama. Kuma duk annabawa abu ɗaya ne, haka haka suke. To haka Allah ya faɗa mana game da Annabi Ibrahim alayhi salam da Annabi Yaqub alayhi salam. Allah yana cewa wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna wa antum muslimun. Me suka yi? Musulunci, sunan addinin musulunci ne. Yahudanci da ake ko Kiristanci wallahi kirkirarre ne. Dama Allah ya gaya mana yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Duk bidiyoyi suke yi gaba ɗaya, ba addinin Allah ba ne ba. Addinin da Annabi Isa ya yi musulunci ne. To kun ga anan ya nuna mana cewa musulunci waɗannan annabawan suka yi. Ka ɗauko Annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa ba shine annabin da Yahudawa suke tutiya ba, wanda aka bashi Attaura, ko ba haka ba? To Annabi Musa alayhi salam abin da yake cewa wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Musa haka ya ga mutanensa, haka Allah ya labarta mana. Hal yunabbi'uka mithlu khabir wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadithan. Babu, ba wanda zai baka labari na gaskiya tabbatacce, magana ta tabbas Irin Allah subhanahu wata'ala. In aka zo wajen maganan Allah, to an zo maganar tikewa akan gaskiya. In kana neman ta, to kayanka ya kwance gindin ka ba. Annabi Isa da Hawariyun, mai Allah ya ba mu labari cikin Suratu Ali Imrana, yake cewa a walamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullahi. Me ya ce? Amanna billahi washhad bi anna muslimun. Hawariyun ɗaliban waye hawariyun? Cewa suka yi na hannu washhad bi anna muslimun, mu musulmai ne, mun ka shaida cewa mu musulmai ne, mun miƙa wa Allah wuya, mun sallama wa duk abin da Allah ya ce za mu bi, mu bi abin da Allah ya ce, mu bi koyarwanka. Shi ne ma'anar musulunci dama. Ka bi Allah umarnin da ya yi, ka bi manzon da Allah ya aiko maka cikin bayanan da zai maka, kar ka saba masa. Wannan ba shine musulunci ba? To shine abin da dukkan annabawa suka yi da mabiyansu gaba ɗaya. So al-islam huwa dinur rusul kulluhum wa atba'uhum. Ɗaya kenan abin da nake so in fito da shi. Saboda kaga kenan babu wani maganan Yahudiya, babu wata magana ta Nasaraniya, ba wata magana ta Zaidiya ko kaza ko kaza, ko wani menene, ba ni sunayen addinan nan na abin nan wanda ba samawiyan ba ma. So Buddhism shi nake nema, Buddhism, duka waɗannan, ko wata Shi'a ko ta kaza, duk wannan babu shi, ba musulunci ba ne ba. Duk abin da ya fita daga wajen abin da Ƙur'ani yake faɗa, ya fita wajen abin da manzon Allah yake faɗa, ba addinin Allah ba ne wannan. Ka hutar da kanka ma. Ina fata an fahimta. Abu na farko kenan da nake son fito da shi. Abu na biyu da nake son fito da shi shine ma huwal ghayatu min hadhihi ad-da'wati al-maz'uma, ad-da'watu ila at-taqrib bayna al-adyan, ko ad-da'watu ila kagan wahdati al-adyan. Me al-ghaya, manufa? Malam ya dan tsinko mana manufar, ya binciro shi, amma me haƙiƙanin manufarta? Eh? To babban manufar bai wuce abu biyu ba. Duka manufofin da malamai suke faɗa a kan manufofin wannan da'awar da wannan fikirar da ake so a yada a cikin mutane, bai wuce abu biyu ba. Za ka ɗauko shi a cikin abu biyu kamar yadda na dunkule su a nan. Ya ce na farko abin da suke nufi shine a samu an yujad bainan nas ihtiramul adiyan albatila, ihtiramul adiyan albatila, a mutunta, a girmama duka addinai, addinan ƙarya da ake yi a duniya, duk a girmama su. Wato kaga kenan a nan a daina cewa addinin nan ba na gaskiya ba ne, a daina cewa sunan kafirci, a daina ambata musu sunan kafirci cewa kafirai ne. To wannan shine ma'ana ihtiramul adyanil batila. Sannan kuma wannan yana nufin kenan a daina suka, babu kar ka soki addini, wani addini kamar Yahudanci, kamar Nasaranci, kamar Kiristanci kenan, kamar Buddhism, kamar sauran addinai dai da ake yi a duniyan nan wanda ba musulunci ba, kada ka soke su. Tunda wato ka mutunta addinin yan uwanka mutane, su ma su mutunta naka. Ai addinin musulunci baya buƙatar mutuntawa daga wani, dama mutuntacce ne shi, ɗaukakakke ne shi. Ai yanzu wanda suna su ne sun san a ƙasa suke so a ɗago nasu. Kamar yadda wani waƙi ne yake cewa wai la garwa idan nisa'u tarajjalat walakin ta'anithur abun na walakin ta'anisur rijali ajibu.
La garwa idan nisa'u tarajjalat. Ba mamaki ba wani abun mamaki ba ne idan mace ta yi ƙoƙarin ta zama namiji, domin tana so ta ɗago ne daga rauninta zuwa ga ƙarfi da ɗaukaka. Tunda namiji, a rijalu qawwamuna 'alan nisa walil rijali 'alan nisa'i. To kaga idan mace aka ce tana ƙoƙarin ta yi kama da namiji, kaga ƙoƙari take so ta fita daga rauni ta koma ɗaukaka, ta koma ƙarfi, ko? Amma walakin ta'anithur rijali ajibu. Namiji ya yi ƙoƙarin zama mace, wannan shine abin mamaki. Namiji ne shi, amma yana ƙoƙari wai ya dinga kwaikwayon mace da irin tafiyarta da irin maganarta da kwarkwasa da waye duka, kamar yadda 'yan daudu suke yi. Kaga wannan shine abin mamaki. Kaskanci yake so ya mai da kansa kuma. To me abin burge a ciki? To saboda haka musulunci dama shi mutuntacce ne shi, ɗaukakakke ne shi, mai daraja ne shi. To so suke su daidaita musuluncin da nasu addinan da su suka ƙirƙiro, domin su tafi a bai a sahu guda, a bai ɗaya, yanda ake girmama musulunci a girmama nasu addinin haka nan. Shine babban manufarsu. A daina ce musu kafirai, a daina kafurta su, kada a aibanta su da sauransu, a zama abu ɗaya. Ina fata an fahimta. Na biyu, na farko kenan, ihtiram al-adyanil batila. Manufa ta biyu shine al-i'tirafu bi sihhatiha, a yarda da ingancin kowane addini, cewa kowane addini gaskiya wato yana ingantacce ne daga Allah, musamman Yahudawa, Yahudanci da kuma Kiristanci. Dama su ne suka fi kowa zaƙewa kan wannan, cewa tunda, kamar yadda malam ishara ɗazu, cewa tunda abin Yahudanci daga Allah ne, daga sama ne, Annabi Musa ne ya zo da shi. Kiristanci ma daga Allah ne, Annabi Isa ne ya zo da shi. Musulunci ma daga Allah ne, Annabi Muhammadu ya zo da shi, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duka abu ɗaya ake bautawa, Allah ne, shine Allah ne, shine guda ɗaya. Saboda haka kowa ya yarda da inganci da gaskiyar addinin ɗan uwan shi. Kaga a nan babu maganan ƙyama, ƙyaman kafirci, ko babu maganan jihadi, ba maganan in kira wani da baya cikin addinin musulunci zuwa ga addinin musulunci, domin shi ma nashi ingantacce ne, shi ma Allah ya nufa. Ba bukatan kenan kira shi. Kaga an rusa wa'azi da kira zuwa ga addinin Allah. Wannan shine wayannan dukkan manufofin gaba ɗayan ka dunkule su biyun nan ne: ihtiramul adyan albatila, sannan kuma wa'tiraf bi sihhatiha. Wanda wannan kuma ba zai yiwu ba. Babu wani addini ingantacce na gaskiya a ban ƙasa sai musulunci. Inna dina inda Allahi al-islam. Ko? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan, Allah ya ce, lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ne ya faɗi magana ya yanke, kuma Allah bai magana ta tashi. Allah kuma ranar kiyama zai hukunci ne da abin da ya saukar. Duniya gaba ɗaya ba za ta haɗu ta yi tawaye ko ta yi zanga-zanga ba. Ko a lahira za a iya yin zanga-zanga? A ce mutane su taru su yi zanga-zanga su ce su gaskiya ba wancan addinin suka yi ba, ga wanda suka yi kawai Allah ya karɓa. Allah ba kaman mutane ba ne ba, ba gwamnati ba ne irin na mutane, wanda wani shugaban ƙasa ko gwamna ko kaza in ya fito da wani tsari ko wata doka ko wani abu sai a yi masa bore, a yi zanga-zanga, gari duk ƙasa ta ɗauki zanga-zanga, dole ya janye. Ko? To Allah haka yake? Ba haka yake ba. Wallahi abin da Allah ya sauka shi zai aiki, shi zai hukunci da shi a ranar lahira. Al-ilmu inda Allahi, abin nan, inna dina inda Allahi al-islam. Ka gani?
Don haka al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, shikenan. Musuluncin nan ka tsaya ka riƙe shi da kyau. Kuma kamar yadda muka ji, duk annabawa musulmai ne, mabiyansu musulmai ne gaba ɗaya. Annabawan Banu Isra'ila gaba ɗayansu musulmai ne. Don haka Allah ya gaya mana, wa anzalna Taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lillazina hadu. To kaga sai ya ce yana ba mu labari akan dukkan annabawan da suka zo bayan Musa alayhi salam, tun daga kan Annabi Harun, su Annabi Yusha'u da sauransu, har kan Annabi Yahaya, gaba ɗayansu da Attaura suka yi aiki. Attauran da Allah ya saukar wa Annabi Musa alayhi salam, da shi suke aiki. Sanda Isa ya zo, sannan ya zo aka bashi Injila, kuma Injilan nan yana tabbatar da abin da yake cikin Attaura ne, don ya ce musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum. Shi yasa zaka ji sun ce Old Testament shine Attaura, New Testament shine Injila, tsohon alkawari da Hausa kenan. Gaji sun ce tsohon alkawari suna nufin Attaura, in suka ce sabon alkawari suna nufin Injila. Saboda haka abu ɗaya ne. To lokacin da ya zo Isa, Annabi Isa ya zo, su Banu Isra'ila ya suka kasu biyu. Sai ya zama akwai Yahudu, su ne waɗanda suka kafirce wa Isa alaihissalam, su a kiransu Yahud. Kullum man lam yu'min bi Isa wa lam yattabi'uhu ala ma ja'a bihi min indillah fa huwa kafirun sara yahudiyan. Su kuma waɗanda suka bi Isa cikin Banu Isra'ila, su a kira su da ansar, abin nan nasara, annasara. Su ne Allah ya kira su da annasara, allazina amanu bi Isa wa taba'u, su ne nasara. Amma dukkansu da Yahud da nasara din dukkansu Banu Isra'ila ne. Duk ana kiransu Banu Isra'ila ne, ‘ya'ya ne da jikokin Annabi Yaqubu alayhi salam gaba ɗayansu. Ba wai Yahuda daban, Nasara daban, duka ɗaya ne. Amma sai dai Nasara su ne waɗanda suka yi iman da Isa bayan zuwansa. Yahud kuma su ne ake ɗilaƙinsa a kan wanda ya kafirce wa Isa alayhi salam. Shi yasa Allah ya kiransu Yahud saboda sun kafirce. Amma lokacin da suka bi Isa a Musa alayhi salam musulmai ne. Lokacin da suka kafirce wa Musa suka zama Yahud, wanda suka bi Annabi Isa suka zama Nasara. Na fata an fahimta. To wannan shine abin da nake so in fito da shi, nukta ta biyu in fito da shi fili. Nukta ta uku kuma ta ƙarshe, tunda kamar yadda kuka sani wannan maudu'in yana da faɗi, inda za a ɗauko shi to awa 1 ko awa 1.5 ya yi kaɗan, ko awa 2 sun yi kaɗan. Ka gani wannan awa 1 ko awa 2 ɗin duk za a ba da ilimi ne sosai, ba soki burutsu ba. Kamar yadda na ji wani ɗalibin Jabberi, ko da yake yanzu ba Jabberi, yanzu sunan shi ya zama Gaba Gadi, ya fito gaba gadi. Wani ɗalibinsa wai shi waye sunan shi, daga Sokoto ya zo, shi ma mai cika, wato duk ɗaliban za ka sami mai cika baki ne da kuri. Eh? Ka gane shi ko wani mai sa rawani shi ma haka, wai shi karatu in zai yi in ba awa 2.5 ba ji yake bai yi karatu ba. Kuma duk hayaniya ne da surutu kawai ake ta yi a ciki, ba ilimi ake farawa ba. Ba ƙala Allahu ƙala rasuluhu ƙala sahabatu. Al ilmu, in ilimi zaka bayar to ƙala Allahu ƙala rasuluhu ƙala sahabatu shine al ilmu. Shi kamar yadda malamai suke cewa al ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasul wa bainar ra'ayi fulan. Saboda ba ilimi ba ne don hayaniya da ko in surutu ne, wai bai iya surutu ba? Mutum ya ta surutu ya faɗi duk abin da ya ga dama ya ta abin nan. Ai abin da zai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya shine ka ce qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba. Duk wanda zai faɗi wannan in yana da son zuciya, to duk abin da zai karanta kafin ya tashi zai wa kansa guduma, Ya dasa wa kansa kusa inci 9. Shi yasa mai son zuciya ya ta hayaniya. An dai hayaniya ne, ba wanda bai iya ba fa, da surutu da hayaniya da kaza kaza. Yanzu abin da Abdul Jabbarin yayi, waye ba zai iya ba? To amma mutunci da sanin ya kamata, ka gani, da sanin girman Allah da tsoron Allah subhanahu wata'ala da kallon makoma, shi zai sa mutum ba zai wannan ba. Kamar yadda 'yan iska suke fitowa su yi ta hayaniya, ya yi ta faɗi, yana wani kanshi, yana wani abun nan, yana abun da a titi ake tsinta, ba a makaranta ake koya ba. Ba wanda ba zai iya ba. To ka gani, na ba ta an fahimta. Abu na uku shine abin da suke so su cire mana. Malam ya ɗan taɓo maganar a cikin karatunsa, shine alwala'u wal bara. Kun san alwala'u wal bara wato rukunun min arkanil aqida, rukunun min arkan aqidatil islamiyya. Rukuni ne, ginshiki ne a cikin rukunan musulunci, aqidan musulunci. Duk mutumin da yake addini, in ba shi da alwala'u wal bara, bai kudurce wannan a zuciyarsa ba, to fa ba shi da musulunci. Alwala'u wal bara. Alwala'u shine ka nuna soyayya, soyayya ga Allah da addininsa da duk abin da Allah yake so, da manzon shi da sahabbai, da kuma wato tauhidi da muminai, ka nuna soyayya gare su, sannan kuma ka taimaka musu. An tuhibballaha wa ma yuhibbu, wa an tuhibba Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa ma yuhibbu, wa an tuhibba almu'minin bi imanihim, wa an tansurahum wa tuwalihim. Wannan shine alwala'u, ka nuna sonka da tsananin ƙaunarka ga Allah maɗaukin sarki da addininsa, ka nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan umarnin da yake da hane-hanen da yake yi. Sannan ka nuna ƙauna da soyayya ga muminai, musulmai da muminai, ka so su, ka ƙaunace su, ko da ba ɗan uwanka ne na jini ba, ko da ba garin ku ɗaya ba, ko da ba ƙasar ku ɗaya ba, matuƙar musulmi ne ka riƙa jin kana ƙaunan shi, ko da a wata ƙasa ce. Kamar yadda malai wata ishara, in wani abu ya samu wani musulmi a wata ƙasa, kai za ka ji damuwa. In ya same shi na abu mara kyau, za ka ji damuwa. In abu na farin ciki ya same shi, kai ma ka ji daɗi, ka ji farin ciki. Wannan shine alwala. Albara shine wato ka barranta daga duka abin da Allah ya barranta da shi. Ba kai ba abin. Duk abin da Allah baya so, kai ma ba ka son shi, ka nisance shi. Sannan ka barranta daga duk abin da manzon Allah ya barranta daga gare shi. Daga cikin abin da Allah ya barranta da shi, ya barranta daga kafirai, ya barranta da, don Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya barranta daga mushrikai, ko ya barranta daga yan bid'a, ya barranta daga fasikai, da munafukai. Ya kuma sanya mana wannan cikin zuciyarmu, mu barranta daga su. Ya sanya mana ƙin waɗannan abubuwa, ya sanya mana son kuma ayyukan alkhairi. Allah yana cewa a abin nan can cikin suratul Ahzab, a no, ba Ahzab ba, Hujurat. A cikin Hujurat Allah yana cewa walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sai Allah a ƙarshen ayar sai ya ce ula'ika humur rashidun. Allah ya sa muku so da ƙaunar imani da duk wani aiki na imani.
Ya sa muku son imani. Son imani kuwa imanun billah wa bi rasulihi. Daga cikin imanun billahi wa rasulihi shine hubbul mu'minin. Ka ji kana ƙaunansu, su muminai. Sannan Allah kuma ya ce wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya sanya muku ƙin da ƙyamar kafirci a cikin zuciya. Duk sanda mutum ya ji baya ƙyamar kafirci a zuciyarsa, to fa ba shi da imani. Don da imani da kafirci ba su haɗu a zuciyar bawa. Don yana daga cikin, don wannan abu shi alwala wal bara yana da amalun ne min a'malil qulub. Aiki ne na zuciya, ba na fatar baka ba. Aiki, don zuciya tana da aiki, kamar yadda baki yana da aiki, gaɓoɓi suna da ayyuka. Wannan muka zo a babin tauhidi na za a yi bayanin irin wannan. Ina fata an fahimta. To saboda haka Allah ya sa muku ƙin da ƙyamar kafirci, wal fusuqa, da fasikanci bi anwa'ihi, sannan kuma wal isyan, da saɓo. Allah baya son fasikanci, kai ma kar ka so fasikanci. Allah baya son saɓo, kai ma kar ka so saɓo. Ka ƙi saɓo kamar yadda Allah yake ƙin saɓo. To kaga wannan kamar yadda ya tabbata a hadisin Imam Muslim ya fitar da hadisi ingantacce, yana cewa inna min awthaqi ural iman, sai ce an tuhibba lillah wa tubghida lillah wa tu'ti lillah wa tamna lillah. Kamar yadda ya zo da a wata ibarar, man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillah faqad istakmala imanuhu. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mafi ƙarfin igiyar imani na bawa shine ya so saboda Allah, ya so mutum saboda Allah, ya ƙi shi saboda Allah, sannan ya bayar saboda Allah, ya hana saboda Allah. A wancan ruwaya, ɗaya ruwaya ya ce duk wanda ya yi waɗannan, wanda ya so saboda Allah, ma'ana kasowa ne saboda Allah ne, ma'ana domin yana son Allah, yana son addinin Allah, yana son musulunci, yana ayyukan alkhairi, yana son muminai, shi yasa kake son shi ko daga ina yake kuma. Wa abghada lillah, kuma ya ƙiyayya, ya nuna ƙiyayya saboda Allah, shine ka ƙi shi ne don Allah, saboda yana ƙin Allah, yana ƙin addinin Allah, yana yaƙar addinin Allah, baya faɗar magana mai kyau akan addinin Allah, yana sukan addinin Allah, yana sukan muminai, baya son muminai, shi yasa kai ma kake ƙinsa. Ba maganan kallon dangantaka ko yare ko zaman unguwa ko zaman gari ko zaman ƙasa ko ma zaman duniya. Duk ba wannan ne ya ɗauke ka ba, ba don siyasa ne daban-daban kuke ba ko kaɗan, kuma ba ka so shi ne don siyasa ku ɗaya ba. Ko da siyasar nan da ya zama mana darura yanzu, tun da darura ne siyasa a yanzu, duk da ya zama darura, amma inda wani wanda yake da waɗannan irin siffofin akan addinin Allah na ƙiyayya, to ka ƙi shi. To dun ka aka rasa wannan fa an rasa wala wal bara, to an rasa imani gaba ɗaya. Sannan zaka bayar ne saboda Allah, ka bashi ne, ka taimaka masa ne saboda mai son Allah ne, ka yi masa ne don Allah ne ya ce ka taimaka wa waɗanda suke da buƙata, sai ka yi domin Allah, ba domin kallon halinsa ba. Kuma wannan taimakon ka yi ne don Allah ne ya nemi ka taimaka, domin annabi ya ba, ko da kafiri ne kuwa. Wani lokaci kafiri zai nemi taimako, wannan taimakon da zaka bashi ko zaka tsayar da ransa, musamman idan kafirin nan kafirin amana ne, ka yi masa wannan taimakon, ka yi kuma don Allah, saboda addini ya yadda ka yi hakan. Ina fata kamar da Allah ya gaya mana cikin suratul Mumtahana, wasu ayoyi guda biyu da suka jiro mana irin yadda za mu so kafirai da wanda za mu ƙi su. Ba zan so ta kawo su ba don kada ya ja mana lokaci. Ina fata an fahimta.
To ka ba shi ne saboda Allah, ka hana ne domin saboda Allah ya hana a ciyar da dukiya irin wannan wuri, ko ya hana a bawa irin wane ko wane ko wance domin maɓarnata ne. Allah kuma ya hana a taimakawa maɓarnaci don ya je ya ci gaba da ɓarna. Sai ka hana domin wannan, ba domin kawai kana abin nan da shi ba. Ina fata an fahimta. To in mutum ya samu wannan, to Annabi ya ce faqad istakmala al-iman. Haƙiƙa imaninsa ya kammala, ya samu cikan imani, imaninsa ya inganta. Wanda ya rasa wannan kuma, kaga ba mastakmala imanu, kaga zai fuskanci barazana wajen haɗuwansa da Allah. Allah ya tsare mu. Waɗannan abubuwa su ne nake so na ɗan ƙara bayani a kansu. Kuma saboda ina jin awa ɗin ya cika aiko. To saboda haka kun ga awa ɗaya ma ya wuce. Saboda haka a taƙaice dai abin da na faɗa, mu gane addini a gurin Allah shine musulunci. Babu wani addini na gaskiya wanda ake kiransa addini da ba mutum zai bauta wa Allah da shi wanda ba musulunci ba, ya yi tunanin Allah zai karɓe shi, babu. Musulunci shine addini a gurin Allah, kuma shine addinin manzannin Allah gaba ɗaya. Kar ka yi ruɗuma da cewa ko ka ji Kiristoci ko Yahudawa suna faɗan cewa su addinin su Kiristanci ne, ka yi tunanin ko Annabi Isa ne ya zo da Kiristanci. Kiristancin, lafazin Christianity a cikin Bible bid'a ne, babu shi. Dama Allah ya gaya mana sun yi canje-canje, yana daga cikin canjin da suka yi. Sun cire wasu abubuwa, suka ƙaro wasu abubuwa min indi anfusihim. Daga kansu, a zuciyarsu da son zuciyarsu suka shigar da wasu abubuwa ciki, sannan kuma suka cire wasu abubuwa. Allah ya gaya mana wannan dama. To me kake jira kuma na wani bayani wanda zaka gane cewa mutanen nan akan barna suke ba akan gaskiya suke ba? Na fata an fahimta. Babu wata Yahudanci, addinin Allah musulunci ne kawai. Saboda haka maganar taqaribul adiyan ko at-taqribu bainal adiyan ko wahdatul adiyan ko kamar yadda suke kiransa cewa alhiwarul adiyan, waɗannan ko Ibrahimiyya ko wahdatul Ibrahimiyya, duk waɗannan sunayen da suke kawa duka ba mu da alaƙa da su, su ta shafa. Amma mu mun san addinin Allah shine musulunci, kuma wannan shine addinin manzanni gaba ɗaya, kuma shine addinin mabiya manzannin a kowane zamani daga cikin zamunan da aka aiko kowane annabi a cikinsa. Da musulunci ya zo, sai dai tsare-tsare ne da shari'o'i, shari'a su ne suka sha bamban da hukunce-hukunce. Akwai ɗan bambance-bambance, nan ake samun tanasukh, naskh nake so in ce. Amma addinin musulunci nan shine guda ɗaya wanda Allah ya aiko kowane annabi ya karantar da mutanensa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taghut. Kowane manzo Allah ya haɗa a nan gurin, ya ce dukkan al'ummomin da suka wuce tun farkon duniya har zuwa kan al'umma Annabi Muhammad, mu kenan, sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko da manzo. Wannan manzon abu ɗaya suke faɗa, shine an i'budullaha wajtanibu taghut. Ibadatullahi kuma ka kaɗaita Allah da bauta, ka nisanci shirka. Shikenan. Ina fata an fahimta. Abu na biyu, mu gane cewa manufansu shine su nisanta mutane daga addinin Allah, su sa mutane suna girmama addinin da tunanin mutane ne ya kawo su, ba Allah ne ya wahayinsa ba. Shine burinsu, su kafirtar da mutane, a yi wa Allah tawaye. Kuma Allah ya gaya mana wannan, waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa. Sun so ku kafirta kuma kamar yadda su ma suka kafirce wa Allah. Sun so ku kafirce wa Allah, ku yi wa addinin Allah karan tsaye, ku yi tawaye, haka suke so ku zama ɗaya tare da su a shiga jahannama. To mu kuwa mun gano ba za mu yadda da wannan ba. Da mu da 'ya'yanmu da matanmu duka da malamanmu da shugabanninmu ba za mu yadda da wannan ba. Duk wanda ya yadda da wannan ya tabbata ya fita daga musulunci, domin wannan hadhihi fikra wa hadhihi da'awa naqidun min nawaqidil Islam.
Yana daga cikin abubuwan da ke warware musulunci. Kun san akwai abubuwa da ake nawaqidul islam ko? To wannan yana daga cikin nawaqidul islam. Hazihi da'awa wa hadhihi fikra min nawaqidil islam. Yana daga cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum. Yadda da wannan fikirar, kar ma ka taɓa yadda da wannan. Ka tabbatar da kyamar kafirci da kafiri. Ya kamata mu sani cewa man lam yukaffir al-kafira fa huwa kafirun tardan ala qa'idati. Ka gani ku al-ulama, malamai suna da ka'ida: kullu man lam yukaffir al-kafira fa huwa kafir. Duk wanda bai kafirta kafiri ba, to shi ma kafiri ne. To waɗannan abubuwan ne fa ake so a sassauta shi daga zuciyarmu. Kuma kamar yadda malam ya ishara, sun shigo sun shiga cikin mutane sosai, kuma suna ta cin nasara. Ba wani abu ya kawo wannan ba illa jahilci. Kamar yadda Shi'a ne ba sa samun mabiya sai inda aka samu kasuwan jahilai. Don ɗan Shi'a kayansa, hajarsa ba za ta sayi ba sai a kasuwan jahilai. Yanzu ɗan Shi'a zai zo na ya baje kolin kayan sayarwansa a saya? Amma ya je kasuwan jahilai ba da mu san komai ba na addini. To ya kamata mu dage mu san kuma suwaye malamanmu. Kuma kamar yadda malamin ishara cewa in za ka sa ɗanka makaranta, ka san wace makaranta za ka sa shi, domin tarbiyyansa a wuyan ya rataye a wuyanka ne. Duk inda ka kai shi ya je ya koyi aƙidar banza, to fa kana da kamisho a ciki. Allah shiryar da mu. Sannan na ukun nan da na faɗa shine alwala'u wal bara. Lalle mu tabbatar da wannan aƙida ta alwala'u wal bara a cikin zukatanmu, mu koya wa 'ya'yanmu wannan. Ku sani Yahudawa da Nasara fa abin da suke koya wa 'ya'yansu kenan, ƙin musulunci da ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk Kirista wallahi abin da yake koya wa 'ya'yansa, ƙananan yara, yaransa yana suna tasowa da ƙin musulunci. Shi yasa za ka yi mamaki ka ga mutum yaro Kirista yanda yake adawa da musulunci lokacin da ya girma. Tun da yara ƙarami aka koya masa wannan. Da Yahudawa abin da suke koya wa 'ya'yansu kenan, ƙin musulunci da manzon musulunci din da kuma musulmi. Har ma daga cikin abubuwan da suke ga sun a coci ko a makaranta, sai ga malamar ko malamin sai rarraba wa yara alawa. In ya rarraba musu alawa, sai ce to kowa ya rufe ido. Kowane yaro kuma zai rufe idonsa, sai ya biya tsintsince wannan alawar daga gabansu. Sai ce to kowa ya buɗe. Suna buɗewa, kowa kuma sai ga babu alawa. Sai ga yara suna haka suna leƙe-leƙe su ina alawa su ta tafi. Sai ta ce za ta ba su labari, ko ya ce zai ba su labari yadda aka yi. Wannan alawa da kuka gani, to Muhammadu ne ya ɗauke muku. Haka suke faɗa. Ni na san inda ake wannan, saboda su tarbiyyatar da su wajen ƙin Annabi Muhammadu, cewa Annabi Muhammadu ba alheri ya kawo mutane ba, kuma baya ba su alheri, kuma alherin su ma yake kwashewa. To kai kuma me yasa ba za ka tarbiyyantar da yaronka akan son musulunci da ƙin kafirci ba, da kuma ƙin kafirai? Don tarbiyya ta hanyoyi uku ne, kamar yadda malamin tarbiyya suka ce murhu ne. In aka samu matsala ɗaya, to tarbiyya ta samu matsala. Shine wato gida, usra, sannan madarasa, sannan kuma mujtama. Kamar yadda suke cewa wato family a gida kenan, uba, iyaye, sai kuma school a makaranta, sai kuma a society, a anguwa inda mutane suke zaune. A nan dole kai ka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da yaranka. In ya je makaranta ma, su ba malamai su yi nasu ƙoƙari. Sannan a society, ku mutanen unguwa, dole ku samu haɗin kai. Ku samu haɗin kai, kar ku bar wata ɓarna ko wani shiririta, wata shiririta za ta shigo cikin unguwanku ta lalata muku tarbiyyar yaranku. Kuna ƙoƙarin ku a gida, a makaranta yana ƙoƙari, kuma society ta warware muku abin da kuke tufkawa. In kuka sake kuka ƙyale Society ya zama kowa zai zo da shigantakansa, ya kafa gidan rawa, ya kafa gidan bal, ya kafa kaza, ya kafa kaza, ya kafa kaza, ya dinga a ba da haya kamar dillalai su ba haya kowa. Lalle ya kamata ku samu haɗin kai domin ku tabbatar da wannan manufar, don tarbiyya ta samu gindin zama, ta inganta, ta zamo mai ma'ana. Saboda haka maganar tana da resa da yawa. Iya nan, wa bi hadal qadari kifaya. Muna fatan abinda duk muka faɗa, abinda malam ya faɗa mana da kuma ni na biyo baya, duk abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya tara mu da ni da ku da mu da ku gaba ɗaya cikin ladan. Duk inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, to wannan daga gare mu ne, ba da kuma manufa muka faɗe shi ba. Muna fatan Allah ya yafe mana wannan, ya share shi kuma in kuskure ne daga zukatanmu gaba ɗaya. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.